Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu. Kashi ne 21. Da hanzari ya saka maɗauri ya naɗe gashin kan nasa, ya zura riga hannunsa. Ya nufi wardrobe ɗinsa gadan-gadan. Sai dai yana taɓa ta yi ja da baya, kamar wanda ya taɓa wuta. Ya dago ya kalli Nana, ya nuna mata da ruwan ƙasan wardrobe ɗin. Tasowa ta tana kallon wardrobe ɗin, ta ce menene? Ya sake nuna mata wardrobe ɗin. Ta durƙusa ta buɗe. Sai ga jakar fata gidan sarkin baka ta bayyana a saman durowa. Ya ƙura wa jakar ido, ta ɗaga kai ta kalle shi. Da hannu ya mata alamar ta ciro jakar. Ta ciro jakar, bata ce masa uffan ba, ta canza mata guri. Tana fara ƙoƙarin ƙara gaskata Kaisar. Ta nemi guri ta kwanta a kan katifa, ta juya masa baya domin ya shirya a tsanake, saboda yadda ta fuskanci da a rikice yake. Sai da ta ji motsin sai yana ƙoƙarin ɗaukar butar shayi, ta ce bawan Allah yunwa nake ji. Cike fasa ɗaukar butar, ya tsaya yana kallon ta. Ta sake cewa ina jin yunwa. Magana yake son ya yi mata amma ya kasa. Sai ya fasa ɗaukar kayan shayin ya ɗaga labulen ɗakin ya leƙa. Ya sake dawowa ya kalle ta amma bai yi magana ba. Ta sake mazewa ta ce, bawan Allah, ina jin yunwa. Kallon da ya amma ta ƙi kallonsa. Sai ya tafi gaban wardrobe ɗinsu ya buɗe tasa. Ya sake ɗauko robar dabino dubiya ya zo ya ajiye a gabanta. Ta kalli dabinon ta ce, ni ba wannan ba, abinci. Ta yi magana tana kawar da kanta gefe ta ƙi kallonsa. Fuskar ta yake kallo amma ta maze, ya miƙe ya ci gaba da zagaye ɗakin kamar mai jiran wani abu. Kallon ta yake amma ya gabatar da niyyar cin dabinon. Wani irin hon aka yi a gate ɗin, ya juya ya fita daga ɗakin ya nufi gate ɗin. Tashi na ta tafi tana leƙawa ta taga. Cikin gidan aka shige da motar, don haka bata ga waye a motar ba. Yana dawowa ta kalle shi ta ce, mutanen gidan sun dawo kenan. Ai da na ta babu kowa a gidan. Shi dai bai ce uffan ba sai dai ya bi ta da ido. Ta koma kan katifa ta zauna tana danna wayarta. A rasa yiwa a Daidaita Sahu suka sake ji. Daga ya ɗan saki fuskarsa. Habu ne ya shigo da ƙaramin gas cylinder da kuma kayan abinci. Harshe suka juye suka fara magana da yaransu. Mamaki ya cika ta. Tana ta magana ya share ta amma yana ganin ɗan uwansa yayi magana. Amma idan ta tabbata shi ba mutum ba ne, su waɗannan da yake tare da su, su ma ba mutane ba ne kenan? Habu ya dubi nan cikin damuwa ya ce, Nana, ki yi haƙuri dan Allah. Ya ce kin ce yunwa yake ji. Na je zubo miki abin girki ne. Ga abinci ma na zo muku da shi. Nan ta ce, au, dama ni ce ba zai yi wa magana ba? Kar ka damu, mun gode sosai. Kuna ta ɗawainiya da mu. Habu ya ce, ai dole mu kula da ku, kin aure ɗan uwanmu. Amma dan Allah ki dinga haƙuri. Kin san na gaya miki bashi da cikakkiyar lafiya ne. Ina kyautata zaton wannan ƙaddara ce ta sanya mu zuwa Najeriya. Nan ta ce, na karɓi ƙaddara ta insha Allah. Na miƙa wa Allah lamarina. A nan Abu ma ya karya, ya zauna suka yi hira da Nana. Shi da ya gama cin abincinsa ya koma gefe ya yi musu shiru. Shi ma bai wani jima sosai ba ya tafi. Gaba ɗaya zaman shirin ya ishi Nana. Shi ba kula ta yake yi ba, sai dai ta wuna a ɗaki shiru. Shi kuma yana waje yana jin rediyo da aikin dafa shayi kamar ibada. Ko hutawa baya yi. Har mamaki take idan yana gane abin da ake yi a rediyon. Bayan azahar yana kwanciya a ɗakin, rediyon ta cika wa Nana kunne. Ta dube shi ta ce, don Allah zan shiga cikin gidan nan na yi musu sallama. Tunda na ga alama akwai mutane a cikin gida. Ya gyaɗa mata kai kawai. Ta ɗumama ruwa a gas, ta shiga ta yi wanka ta fito, sanye da dogon hijabi, ta ɗauki kayan da za ta saka. Ta koma ban ɗaki ta canza ta fito. Doguwar riga ta sako, hannunta riƙe da mayafin rigar. Ta cire hular kanta ta tsaya a gaban madubi tana shafa mai. Abin gara mace kuma amarya, sai ta tsaya a gaban madubi tana gyara fuskarta. Ta tsiyayo humra ta shafa a jikinta. Ta janyo durowar madubin inda yake ajiye kayansa ta buɗe a hankali. Ta waiwaya ta kalle shi, ta ga idonsa a rufe, ta ɗauki turarensa ta tsiyaya a hannunta, ta shafa a wuyanta. Yana daga kwance yana kallon ta ƙasan idonsa, sai da ta gama tsaf za ta fita. Kawai ya gyara murya, ta tsaya ta waiwayo tana kallon sa. Yayin wura ya tashi ya nufe ta, ta tsaya kyam tana kallon sa. Gani ta tamkar zai shige cikinta, babu shiri ta fara ja da baya, sai da ta dangana da jikin bango. Zazzaro ido na take yi, numfashinta na neman sarƙewa saboda tsoro da fargaba. Ya saka hannunsa ya kamo hannunta cikin nasa, wani irin sanyi ya ratso ta. Tun daga tafukan hannayenta har zuwa ƙafafuwanta. Ya kama gefen rigarsa ya goge inda da shafa turaren a hannunta. Ya saka hannunsa a gefen wuyanta, nan ma ya goge wanda ta shafa a nan. Da sama rigar da yake kallo, nan ya kalli idonta ta yi tsuru-tsuru. A ran da take, daga ɗan shafa turarensa shi ne yake min wannan tijara haka? Idonta ta saka kwalli, bakinta kuma ta saka man leɓe mai kala. Sai gidanta da ta gyara.
Bata gama zancen zucin ba, ya saka hannunsa ya fara goge man da ta saka a leɓanta. Riƙe hannunsa ta za ta yi magana, amma ya mata wani irin kallo da ta rasa na menene. Babu shiri ta yi tsit, ya goge leɓanta tsaf. Ya kalli idanuwanta da suka sha kwalli. Ya mayar da hannunsa kan girarta, ya hargitsa gashin girarta. Ya zare mayafin rigar da ta ɗora a kanta, ya ciro hijabin da ta shiga wanka da shi, ya hau saka mata. Kamar ta rusa ihu ta ce, "Wanka fa ne da shi, ba ga daddan shi ruwa a jiki ba?" Bai amsa mata bai jefa mayafin riga akan katifa. Ya koma gurin da yake zaune ya zauna. Wani irin takaici ya toka yana na kamar ta kurma ihu. Sauran kirista ce ta fasa fita. Amma ta tana zaman shiru za ta zauna ta yi a ɗakin. Kuma shi ya fice ya batta. Ta ja takalman da ta fice daga ɗakin tana haɗe fuska. Fasalin gidan ya yi mata kyau sosai da sosai. Sai da ta zagaya ta bayan wata baranda sannan ta gano ƙofar shiga. Tun daga baranda take ɗan juyo hayaniya sama-sama. Ta buɗe ta shiga da sallama. Samari ne su kusan biyar a falon suna kallon bal, suna ta hayaniya. Sallama ta ce ya sanya su yin shiru, suka amsa mata. "Sannan ku, don Allah mata gidan nake nema." Ɗaya daga cikin su mai riƙe da remote a hannunsa ya ce, "Tana sama." Yi magana yana nuna mata upstairs. A falon saman benin ta tarar da matar, babba ce mai jiki fara tas da ita, tana shan lemo a kofi tana da na remote. Ta amsa sallaman Nana tana yi mata kallon rashin sani. "Ina wuni?" Matar fuskar ta babu yabo babu fallasa da ce, "Lafiya ƙalau. Zauna mana, ga kujera na." Nana ta zauna ta kalle ta tace, "Dama ni ce matan mai gadin ku da muka tare. Na ga tunda muka zo ba kwanan sai jiya na ji motsin mota a gida. Shi ne nace bari na zo mu gaisa." "Allah sarki, sannu ko? Da mai gidan ya ce min buzaye ne." Nana ta ce, "Mai gidana ne buzun, ni Bahaushiya ce." "Oh, Allah sarki, ya sunanki ne?" "Nana." Ta ce, "Masha Allah, sanninki." Nana ta ce, "Yawwa. Idan akwai wani aikin ma idan kina buƙata, idan bai fi ƙarfi na ba a yi min magana zan yi insha Allah." Matar ta jinjina kai da ce, "To shikenan, nagode sosai." Matar ta ɗan yi shiru tana kallon Nana. Ta yi mamakin yadda yarinya mace kamar Nana ta auri buzu har yake yawon gadi da ita. Sanin da Nana ta idan ta koma zaman tsuru-tsuru za ta yi da wannan kurman mutumin, ya sanya ta ja ta yi zamanta ta ci gaba da kallon TV. Mata kuma bata ce mata uffan ba. Can Nana ta ce, "Hajiya, baki da 'yan aiki?" "Ina da su, ba na zama ne sosai a ƙasar, duk sun watse. Mun ma dai samu saɓani ne." "Ke kike aikin da kanki?" "Ni da yara muke yi." Nana ta ce, "Allah sarki, idan kina buƙatar aikin ma zan dinga zuwa ina yi miki." Duk da tana basar da Nana sai da ta yi murmushi ta ce, "To, insha Allah." Sai da Nana ta gama kallon sannan ta tashi ta yi wa matar da ko sunanta bata sani ba sallama. Ta sauka ta fita, sai dai tana fita ta yi kicibis da shi. Sai da ta tsorata, yana tsaye a bakin ƙofar shiga cikin falon gida yana jiranta. "Lafiya? Ya na kanka nan?" Ina ganin ta fito kawai gaba ya barta a gurin. Ba ƙaramin ƙulwa take da wannan dunkun ɗin da yake yi mata ba na rashin magana. Babban mace ce akalla za ta yi shekara 37 zuwa da 8, hannunta riƙe da waya take kaiwa tana komowa a ɗakin. Ta sake kai wayar kunnenta. "Hello, yayi kina ji na? Don Allah maganar nan da gaske yake?" Daga ɗaya ɓangaren matar ta ce, "Oho, ban tabbatar ba. Amma kin san babu lalle a yi jita-jita da irin wannan maganar. Amma abu mafi sauƙi ki saka lokaci mu je mu tabbatar." "Yanzu ya idan maganar nan ta tabbata, baban su Imran ya kyauta min? A yi auren yarinya ta amma a kasa gaya min, an yi min adalci a haka? Baba shi kaɗai yake da haƙƙi akan yarinyar nan ba. To ya zaki mai jidda? Kawai mu shirya mu je, shi ya fi sauƙi." Gyaran muryarsa da ta ji ya sanya ta kashe wayar babu shiri, tana faɗin sanda zuwa. Ya ƙura mata ido ya ce, "Me haka na ganki wani iri?" Ta so ta jure zuwa ya samu nutsuwa su yi magana ta fahimta, amma ta kasa. Cikin damuwa ta ce, "Labari na ji wai an yi wa na aure. Shi ne nake son in tabbatar." Nan da nan ya haɗe fuska tamkar tasowa hadari lokacin marka-marka. "Wato ba za ki fasa kiran tsohon mijinki ba ko mai jidda? Ni fa na gaji, ba zan lamunci wannan iskancin naki ba ni shekara da shekaru." Cikin ƙoƙarin kare kanta ta ce, "Eh haƙuri, wallahi ba kiransa nake yi ba. Da yayi nake waya wallahi, ba wayan nan." Ta ɓoye waya a bayanta ta ce, "Wallahi ba da shi nake waya ba." Ya ce, "Za ki bani ko sai na ɓata miki rai?" Ta miƙa masa wayar tana kuka ta ce, "Dan Allah baban su Walida ka bani wayan nan. Hankali na ba zai kwanta ba sai na tabbatar da gaskiyar maganar nan." Ya tsaya cak yana kallon ta ya ce, "Allah wataran halinki, ko kunya Ubangiji ba kya ji. Babu wata Nana da ake wa aure, tsohon mijinki kike bibiya. Tar da halinki." Fashewa ta da kuka tana shishsheka mai cike da ƙunar rai. "Zan yi wanka." Yi magana yana tsare ta da ido. Nan da kai ta kalle shi ta ce, "To kai mana." Ta yi magana tana ɓata rai tare da mayar da hankalinta kan wayarta.
Da ta gano tarin fina-finai a ciki. Tun bayan da Hajiya Amina ta bata wayar, ta nuna wa Nasiru. Ya karɓo ya fita da ita wurin abokansa aka yi turi, bata taɓa sanin da su a wayar ba. Shiru yana kallon Nana, ganin bata gane abin da yake nufi ba. Kawai ya shiga ban ɗakin. Ƙofar ban ɗakin ta bi da kallo, gaba ɗaya ta kasa gane kansa. Babu yadda za a ce mutumin da yake da taɓin hankali ya dinga gudanar da al'amuransa a cikin nutsuwa. Sai dai kuma wannan shirin nasa ma yana ƙara tabbatar da taɓin hankalin nasa. Duk da ma ba wannan ba, hankalinta ya fi karkata ga sansanin ainihin waye shi. Ya shafe tsawon lokaci a ban ɗakin don sai da Nana ta manta da shi ma, sannan ya fito, jikinsa sai tsuma yake yi. Ya nufo kan katifar da Nana take kai tsaye. Bai ce mata uffan bai zazzage ta, ya janye bedsheet ɗin da yake shimfiɗa akan katifar, ya duƙunƙune a ciki. Ga Lala ta saki baki tana kallon sa, lalle babu alama hankali ana, ta faɗa a zuciyarta. Sai dai ta lura da yadda jikinsa yake ta tsuma da rawar sanyi. Ga garin babu sanyi sam, ita gumi ma take yi, amma ta yana ta tsuma. Ya jima sosai a haka, da bisani ta shi ɗaya nan naɗi bedsheet ɗin ya jefa mata aka, ya wuce gaban madubi. Ya haka? Me yasa ka jefo min? Wai wai waye mata wani mugun kallo, ya juya ya ci gaba da abin da yake yi. Ta buɗe baki ta tashi ta ɗauko wani zanin, ta shimfiɗa ta zauna. Hannunsa ɗauke da roban mai ya nufo ta. Ya ajiye man a gefenta, ya zauna ya juya mata bayansa. Wuri ta bayansa da ido, daga bisani ta ce, "Me za a yi ne?" Ya ɗauki roban man ya saka mata a hannunta, ya nuna mata bayansa da hannunsa. A ɗan tsorace ta ce, "Wai taɓa ka zan yi?" Ya juya gaba ɗayansa ya zuba mata ido. Nana ba ta taɓa ƙare masa kallo ba sai yanzu. A hankali ta fara jin sanyi yana ratsa ta, bugun zuciyar ta ya fara ƙaruwa. Cikin sauri ta ce, "To juya." Ya juya mata. Ta ɗaga roban man tana kallo. Duk rubutun jiki da French ne, bata iya gane komai ba. Ta tsiyayo man, sai kamshi yake yi. Hannunta har rawa yake yi ta kai hannunta bayansa. Sai dai tana ɗora hannunta ta ji tsikar jikinta ya tashi. Sanyi na ƙara ratsa ta. Ta ture gashinsa gefe, ta fara shafa man a bayansa. Sai dai tana shafa masa yanayin ta yana canzawa zuwa wani abu da ta kasa tantance menene. Tsaye da hannun ta yi a guri ɗaya, ta ƙi gaba ta ƙi baya. Jin zuciya tana rayu mata wani abu a game da shi. Haushin kanta ne ya kama ta kawai ta ja baya ta haɗe rai. Ya sake waiwaiwa ya kalle ta. Kamar wanda aka yi wa dole, ya ce, "Sanyi nake ji." Murguɗa baki ta yi, ta ja jikinta lungun katifa, ta yi masa shiru. Ganin ba ta da niyyar sake taɓa shi, ya sanya ya tashi ya nemi guri ya kwanta a ƙasa. Shiru dai tana zancen zuci, iya tsawon rayuwarta ita ba ta taɓa kai hannunta jikin wani namiji tana sana ba. Kuma ba ta taɓa jin abu makamancin irin haka ba a tattare da wani ba. Ki shiga hankalinki Nana, kawai wannan farar fatar ta ruɗe ki, wata zuciyar ta gargaɗe ta. Guntun tsaki ta ba tare da ta shirya ba. Ya dai? Muryar Kaisar ta dawo da ita tunaninta. Ta kalle shi yana taɗa wasu abubuwa a cikin kwalabe. Kai ne ko? Ta yi magana a ɗan ƙule. Na yi ne? Yi magana ba tare da ya kalle ta ba. Kafi ni sani ai. Kaisar ya girgiza kai ya ce, "Sanin gaibu sai Allah ai. Ban san me na yi miki ba." Nan ta ce, "Ka sani." Idan kalle da kawai ya bushe da dariya, ya tashi tsaye yana faɗin, "Kar ki damu. Yanayi ne da bil'adama sukan kasance a ciki. Ai baki wani abu ba, ba abin damuwa bane ba. Kuma ni ban da hannu a wannan lamarin. Sai dai ina tunatar da ke, kafin ki yi aika aika ki tabbatar da wane ne shi." Banza ta yi masa ta nufi wata ƙofa ta buɗe. A hankali ta buɗe idanta tana kwance akan katifarta. Ta kalli wurin da yake kwance yana nan kamar yadda ya kwanta. Ya dunƙule jikinsa guri guda. Jikinsa ko riga babu. Ta shafa jikinta ta ji gumi take yi, amma shi alamu suka nuna sanyi yake ji. Ta yi da kyar ta tashi, ta ɗauko bargonta a saman wardrobe ta rufe shi. Ka tashi ga bargo ka rufa. A hankali buɗe idonsa ya kalle ta, kawai ya mayar ya lumshe. Bata haƙura ba ta sake cewa, "Gashi ka rufa tun da sanyi kake ji." Ta yi magana tana ajiye masa bargon. Hankali bargon ya yi gefe a zuci yana ƙoƙarin gyara kwanciyarsa. Me saka za ka jefa min da abu? Idan baka so sai ka jefa min? Haka da ka jefa min bedsheet a kaina. Ni ka daina yi min haka. Kawai ya tashi zaune. Mina za ta gani kamar nesa sun koma na tsohon nan da take gani a tare da shi. Ihu ta kurma da ƙarfi ta suma a wurin. Sanye take da doguwar rigar bacci shara-shara blue black ta yi mata kyau sosai. Ga tsohon cikinta tana gefen gado tana shan abu a cikin kofi. Da sallama ya shigo ɗakin ta amsa masa ya zauna a kusa da ita. Ta ce ya yi baccin? Ya ce ya yi da kyar. Wannan labarin antina na babu abin da yake yi. Yana ta biya min abin da take koya masa. Babu yadda za a yi ta dawo gidan nan ne ta ci gaba da kula da shi? Ta kwaɓe baki ta ce, ta ina? Na gaya maka an yi mata aure da buzayen da suke gadin gidanmu. Ya ce, ikon Allah. To dama buzaye suna auren wasu da ba irinsu ba ne?
Shukura ta ce, "Waye ya san masa ma?" Abin da dai gashi nan. Allah ya kyauta. Ni dai Haidar nake ji da alama sun shaƙu. Wai me yake sha a cikin kofin nan ne? Yi magana yana karɓar kofin. Magani ya gani a ciki, ya zo ya fuska ya ce, "Wai me saka baki a ji ne? Na hana ki shan wannan abubuwan. Ya za kina da tsohon ciki ki dinga shan wayannan abubuwa? Sai kin yi kanki illa?" Shukura ta bata fuska ta ce, "Ba fa da yawa na sha ba, kuma ai daddan kai nake yi. Kuma ni na ce miki ina buƙatar wannan abin? Fruit bai ishe ki ba? Me yake nema kuma? Kawai sai kin illata min yaro? Wallahi na kuma ganin kina shan wannan abubuwan sai ranki ya ɓaci." Ya tashi ya fice ya bar mata ɗakin. Haushi ne ya ishe ta, kawai ta nemi guri ta kwanta. Girma da nauyin cikin jikinta bai hana ta yin gudun ceton ranta ba, tana gudun tana waiwaye. Ganin numfashinta na neman barin huhunta saboda tsananin gajiya. Karo ta da wani mutum sanye da farar riga. Mika masa hannu ta tana faɗin, "Don Allah ka taimake ni." Lokaci ɗaya abin da yake cikin ta wani irin dunkulewa yana danno ta. Cikin gigita ta tsaya tare da durƙusawa akan gwiwoyinta tana jin nishi. Mutumin da yake bin ta ya ƙaraso gabanta, ya saka hannu ya cire abin da ya rufe fuskarsa da shi. Cikin tashin hankali ta ce, "Daddy." Ki haƙuri Shukura. Ni za ki taimaka, ki sadaukar min da abin da yake cikin ki. Jan jikinta ta fara yi tana girgiza kanta cikin kuka da azaban naƙuda da ke faɗin, "A'a Daddy, dan Allah ka bar min jariri na. Na baka tawa rayuwa amma ka bar min jariri na dan Allah." Ya girgiza kai ya ce, "Ba na buƙatar rayuwar ki Shukura. Yaron nan kawai nake buƙata." Mutumin nan mai farar riga ya buɗe fuskarsa, sai daga Dr. Sharif ne. Cikin kuka take ce masa, "Dan Allah dakta ka taimake ni, ka ba shi haƙuri." Bai saurare ta ba, ya durƙusa ya mata wata allura. Take ta wani irin nishi jaririn ya faɗo. Ya ɗauke shi hannu biyar ya miƙa wa Alhaji Zailani. Alhaji Zailani ya ciro wata 'yar wuƙa ya ɗaga jaririn kansa a ƙasa, ƙafafuwansa a sama. Ihu take iya ƙarfinta tana yi masa magiya, amma ya ɗaga wuƙan nan zai cika wa jaririn. Bai kai ga cika masa ba, ta ji an kira sunanta. Tana ɗaga kai ta ga Nana. Nana ta jefa mata wata sharbebiyar wuƙa. A rikice Alhaji Zailani ya kan Shukura. Cikin sa'a ta cika masa wuƙar da Nana ta jefo mata. "Shukura lafiya? Me ya same ki? Me ya samu jaririn naki?" Ta buɗe idanunta a hankali ta kalli fuskar mijinta da ke ɗauke da matsananciyar damuwa. "Me ya faru?" Ya sake tambayar ta. Jikinta ne kawai yake karkarwa, tana zare ido cike da matsanancin tsoro da tashin hankali. Bata iya yi masa magana ba sai godiya da ta dinga yi wa Allah a zuciyarta, da ya zama na mafarki ne ba gaskiya ba. Da safe Nana ta karkaɗe ɗaki tana gyarawa, ko gaishe shi bata yi ba, dama ba amsawa yake yi ba idan ta gaishe shi. Sai dai fes take tuna abin da ya faru jiya da daddare, yadda fuskarsa ta canza baki ɗaya, sai dai har yanzu tana ji a ranta. Sharrin Kaisar ne ya sanya take ganin wannan abubuwan a tattare da shi. "Zan yi wanka," ta ji muryarsa tana tsakar gyaran ɗakin. Ta kalle sa ta ce, "Duban ɗakin zan biyo ka ko yaya za a yi?" Ta yi magana cikin tsiwa. Bakin da ya buɗe kallo, rasa me zai ce mata yi. A wannan karan ma bata gane abin da yake nufi ba. Kawai ya wuce ban ɗakin. Yana shiga ta dare mita abin da yake yi mata. Wai zai yi wanka. Ko bin sa zan yi ne masa wankan? Ni ban gane ba. Ta ci gaba da aikinta. Yana fitowa bai tsaya wata wata ba, ya sake yaye bedsheet ɗin ta gama shimfiɗawa. Ya rufe yana rawar sanyi. A hanzarce ta ɗago a gule ta ce, "Lafiya? Miya kawai?" Ta yi magana kamar ta fashe da kuka, saboda a lokacin ta gama sanya zanin gadon. Jin ta tsaya masa aka saboda ya ɗauki bedsheet, ya sanya ya miƙe, ya watsan mata da shi a gurin. Ya ɗauki kayan da zai saka ya shiga toilet ya canza. Ya fito ya bar mata ɗakin. Cikin hantsi ya fita ya zauna ya takure jikinsa domin rana yana taɓa shi. Nana ta cigaba da mita tana ƙara gyarawa. Wai Habu ta jiyo, ta leƙa ta taga, ta gansu tare a zaune. Yanda Habu ya shiru ya nutsu ne ya sanya ta gane mijinta magana yake yi. Amma muryarsa ƙasa-ƙasa, ba a jin tasa sai dai ta Habu ake iya ji. Ta saki labulen ta nemi guri ta zauna. Habu ya sallama a ƙofar ɗakin, ta amsa masa. Ya ce, "Na shigo?" "Eh, bismillah." Sai ta ga ya shigo shi kaɗai. Nan ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya rayuwa?" Nan ta yi murmushi. Har yanzu Hausa wasu lokutan sai a hankali. Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ga wannan," yi magana yana ba ta leda. Jiki a sanye ta ce, "Malam Habu, abin da ya faru Allah ne ya kaddara. Wannan ɗawainiyar ta isa haka. Kullum sai kun kawo mana abinci ga ɗawainiya da kuke ta yi. Zan fara girki insha Allah." Yi murmushi ya ce, "Kar ki damu. Ai dole mu ne mu kula da ke. Kayan miya ne a cike da sauran kayan amfani. Duk abin da babu akwai lamba ta rubuce a gurin mijin naki. Sai ku kira ni." Nana ta jinjina masa kai. Sai kuma Habu ya yi murmushi ya ce, "Amma amarya, mutumin fa ya kawo min ƙararki. Ya ce kina yi masa rashin kunya, kina ɗaga masa murya. Dan Allah kamar yadda na gaya miki ki yi haƙuri da shi dan Allah. A hankali zaki fuskanci yadda zaki zauna da shi. Na san abin zai yi miki wahala, amma dan Allah ki yi haƙuri. Hakan tamkar jihadi ne ke ma Allah ya kawo ki mu yi tare."
Na daɗi maganganu da tambayoyin da ta so yi wa Habu. Ta daure ta ce, "Ƙara ta ma ya kawo ko? To shikenan, na daina. Ki yi haƙuri, amma yanayin ciwon nasa ne baya son hayaniya shi yasa." Nan ta ce, "Babu damuwa insha Allah. Ina son ma ne maka wasu tambayoyi, amma sai ka kuma dawowa." Yaran murya suka ji Habu ya miƙe, Buzu ya juya yare ya yi masa magana, Habu ya jinjina kai. Ya zo ya wuce ya buɗe wardrobe. Ya ɗebo kayansa masu datti da ya nannaɗe ya bawa Habu. Habu ya karɓa yi masa sallama ya tafi. Na ta dinga kallonsa bakin ta fal magana, amma ya ƙi kallonta. Shi ne kace ina yi maka rashin kunya ko? To me ne maka na rashin kunya? Dama ashe kana magana ni ce baka kulawa ko? Ya lumshe idanuwansa yana kaɗa kafarsa. Idan baka yi magana ba zan san na yi maka laifi ko na san abin da kake so da wanda baka so ba. Ta gama surutunta, ganin bashi da niyyar tanka mata ya sanya ta kama wani abu. Kayan miyar da Habu ya kawo ta zauna ta gyara tsaf, ta yi grating ɗinsu, ta ɗora a kan gas. Tana jin yadda yake tari saboda zafin attarugu, ta dafa taliya da miya. Ya dinga binta da ido har ta gama. Ta zuba masa ta ajiye masa komai, ta tashi ta je ta yi alwala. Ta dawo ta tayar da sallah azhar. Ta yi ta yi azkar, ta ninke ta duma, ta gan shi ya haɗa gumi, yana takala abincin. Fuskarsa ta yi jawur, sai gumi ne yake tsatsako masa. Lafiya ne kana gumi? Abincin babu daɗi ne? Ya ja numfashi ya kalle ta, hannunsa riƙe da cokali mai yatsu. Babu irin tambayar da bata yi masa ba amma bai bata amsa ba. Har ta gaji ta rabu da shi. A haka ya cinye abincin. Na hantarsa abin da zai sanya shi haɗa wannan uban gumin. Idan ta ne sauka akan wayarta. A take tunanin mahaifiyarta ya ƙara faɗo mata. Jiki ya sanye ta ƙarasa ta ɗauki wayar tana kallon screen ɗin. Jiki ya sanye ta buɗe wayar, ta shiga gurin kira, ta shigar da lambobi kamar yadda ta haddace su. Cike da fatan Allah ya sa wayar ta shiga. Babu zato babu tsammani ta ji wayar ta shiga. Gyara zaman da ta yi tana fatan Allah ya sa ta ji abin da take tsammani. Sai dai aka san haka ta ji muryar namiji, muryar mutumin da ta tsana a rayuwarta. Cikin dakiya ta ce, "Baba ina wuni?" "Lafiya ƙalau, wace ce?" Cikin sanyi murya ta ce, "Idan Allah mai wayan nake nema." Ya ce, "Wace ce ke din?" Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baba na ce, mama na nake nema." Ta yi magana cikin rawan murya, idan na cika da hawaye. Ai dama na sani, wallahi na sani. Na san bata fasa bibiyar tsohon mijinta ba, wallahi zan gauraya da ita. A ruɗe nan ta ce, "Dan Allah baba ka tsaya ka, wallahi ba sa waya da babanmu, lamba ta ce. Dan Allah ka haɗa da ita ko muryar tana ji, dan Allah." Kit ya kashe wayar ba tare ta gama faɗa abin da za ta faɗa ba. Wata irin tafasa zuciyarta ta dinga yi, cike da ɓacin rai da tashin hankali, wasu irin hawaye masu raɗaɗi suka fara biyo fuskarta. Ta ɗauki wayar ta yi jifa da ita, carafi cife wayar. Ya kalli yadda hawaye yake fita daga idanunta. Kawai ga ta taso za ta fita daga ɗakin, jikinta yana rawa. Har za ta guda shi dan hannunta, ya yi baya da ita, yana ƙarewa Kaisar kallo da ya bayyana a gefenta yana huci. Bai kula Kaisar ba, ya ja Nana zuwa kan katifa, ya zaunar da ita, idanunta a limshe. A lokacin kuma fitar da hawaye suke yi babu ƙaƙƙautawa. Ya taɓa tafukan hannayenta ya ji sanyi ƙalau kamar an ciro ta daga ƙanƙara. Ya ƙura mata ido yana nazaranta. A take tuno da ta shiga ɗakinsa tana kiran Haidar, suna haɗa ido ta ja da baya ta ƙwala ihu ta faɗi. Haka jikinta ya ƙandare, ta dinga karkarwa. Ya ga wani narkekin bakin muzuru ya bayyana a ɗakin yana ta zagaye ta. Ya sauke numfashi ya sanya yatsunsa biyu ya danna bayan kunnenta. Ya miƙe ya kusa da ita. A hankali jikinta ya daina rawar, ta buɗe idonta. Sai dai tunda ta buɗe ido bata tashi daga gurin ba balle ta ci abinci. Ya dinga sa ta kallanta, amma bata tashi daga inda take ba balle ta ci abinci. Yana son yi magana amma ya rasa me zai ce mata. Ta tashi zaune da kyar, ta haɗa kai da gwiwa, ta yi kuka mai isarta. Sai da aka kira la'asar sannan ta tashi ta yi alwala, ta tayar da sallah. Bayan ta yi da tana zaune ta yi shiru ya dawo ɗakin, ya duba gurin da ta gama girkin, babu alamar ta ci abinci. Ba za a ci abinci ba? Ta ji maganarsa babu tsammani. Ta daga kai ta kalle shi. Kamar mai jiran kiris kawai ta sake fashewa da kuka. Ya zuru da ido yana binta da kallo. Bai ce ta yi shiru ba, an ta mai isar ta yi shiru. Duk ya damu ganin bata ci abinci ba, ya rasa me zai ce mata. Gashi ne ta ya fahimci rigimammiya ce. Jin motsi a waje ana taɓa gate ya sanya ya tashi ya rufe fuskarsa. Ya fita ya duba waye. Tsayawa yana kallon su, mata ne su uku da ƙananan yara, sai wani ɗan matashin saurayi. Sannan malam, ko kai ne mijin Nana? Ya tsaya tsuru yana kallon su. Gurin Nana muka zo, tana nan? Ya nuna musu ɗakin su suka wuce. Ummi tana cewa na yi ƙoƙari fa da na iya kawo mu gidan nan. Bayan Jamila ya bi da kallo, jikinsa na bashi wani abu a game da ita. Wata irin zabura na ta rungume Ummi, bata taɓa tsammanin ganin sa ba.
Ta rungume Jamila cikin farin ciki ta ce, "Dama za ku zo ba ku gaya min ba?" Ummi ta ce, "Muke ba mu guri mu zauna." Nasiru ya ce, "Hajiya an tana na amarya." Dakuwa ta yi masa ta ce, "Gidanku." Yi dariya ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai." Take ta manta da damuwar da take ciki, ta wuri suka hau hira. Ta juye min sauran abincin da bata ci ba, ta ce za ta ɗora musu wani. Ummi ta ce, "Ke a ƙoshe miki, gashi wannan miya ce na ɗanyi miki. Tun bayan kawo ki da kwana 2 na soyi miki, ba na jin daɗi ne. Ga ɗan cincin da dubulan na yi miki. Ga kuma turarukan wuta da wata maƙociyar ku ta bayar a kawo miki, ga humara ma, sai kuma kaya da ɗan ƙara sayo miki." Nan ta ce, "Allah sarki, na gode sosai da sosai Anti Ummi. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Jamsi, ya garin?" Jamila ta ce, "Mamaki nake yi. Kamar baki ce ke gama uwan kuka ba an aure buzu. Amma kalli yadda kika ware yanzu." Nan dai murmushi ta ce, "To ba dole na ware ba. Lafiyayyen ɗaki ga wardrobe, ga katifa ga ban ɗaki na ni kaɗai ba takura, ga wuta 24 hours ba yankewa." Soyi ba ta ce, "Katifa ko abin da ake yi akan katifa?" Nan ta ce, "Duka, dan sunna ai ba zai ki sunna ba Jamila. Tunda dan haka ake auren." Ummi ta ce, "Don ubanku da yara a gurin kakwai mana batsa." Nan ta murmushi ta ce, "Ya baba, ina mama, su ba za su zo ba?" Ummi ta ce, "Za su zo ne, baba babu lafiya kafarsa ce take ciwo." Nan ta ce, "Ciwon kafa kuma?" "Wallahi kuwa. Ba za ki kira mijin naki mu gaisa ba?" Nan ta dan kwaɓe fuska ta ce, "Ba kula ku zai yi ba." Nasiru ya makaranta? Ta karkatar da zancen ga Nasiru. "Makaranta lafiya kalau alhamdulillah." A ƙofar ɗakin yayi gyaran murya ya tsaya. Nan ta yunkura ta tashi, ta ɗaga labulan. Babu hijabi a jikinta sai doguwar riga ta atamfa. Ya miƙo mata leda, ta saka hannu biyu ta karɓa. Bici mata komai bai juya ya koma bakin gate. Fura da nono ne kaya guda, abin sai da ya bawa Nana mamaki. Bata san a ina ya samu su ba, ya ajiye min suka dama suka sha. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Da alama shi ma baba ya fara karɓar sakamakonsa tunda ya fara da ciwon kafa. Dama Kaisar ya ce sai ya hukunta su bisa ga aurar da ita da yi. Amma fa na fi tunanin cewa mijin Nana ba aljani ba ne. Shi ma dai ɗan adam ne da aljanu suka shiga jikinsa kamar yadda Kaisar yake wahalar da Nana. Shi ma wani aljanin yake wahalar da shi. Bai san abin da yake faruwa da gangan jikinsa ba. Sai dai amma ko menene lokaci zai nuna. Ita kuma Jamila ko za ta cimma burinta akan Nana kamar yadda Sajiya sa suka aiko ta da maganin da za ta saka mata? Mu kasance da ku a gobe da Allah ya danjin yadda za ta kaya. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida. Limamin tsakar gida.